Da koma gidan mijinki kika yi. Kika je kika yi masa abin da kike ƙoƙarin ki yi mana a yanzu. To da ya fi miki, domin a can ladan yake.
Kuma ɗan shaye-shaye ne fa.
Ko ɗan shaye-shaye ne, in dai ni ce mahaifiyarki, to na umarce ki da ki koma gidanki, ki je ki zauna, ya fiye miki.
Kawu, daman na zo ne akan wani al'amari da ya shige min duhu. Wanda ya yi kama da ruɗani. Ya sa zuciyata wasu wasi na kasa gane wace ce ni.
Ke kuwa wani al'amari ne wannan wanda har ya sa kika kasa gane cewar wace ce ki? Me ya zafi haka?
Kawu, na san kun ƙoshi da ilimin addini daidai gwargwado. Wace kowace ‘ya za ta so a ce ku danginta ne. Kawu, kuma na san ba za ku so a ce ‘yarku tana auren miji wanda a koda yaushe ba shi da aikin yi sai shaye-shayen ganye ba. Na san ba za ku so a ce wannan matar ita tsatson ku bace ba, kawu.
Gaskiya ne.
Umma ta jefe ni da wata kalma wanda na kasa gane wace ce ni. Ta cewar in je in ci gaba da zama da mijina duk da shan ganyen da yake yi. Wai dan saboda ban san bayana ba ne, shi yasa na kasa haƙurin zama da mijina.
Subhanallah. Wannan shine irin rauni na 'ya'ya mata wanda ake zargin ku da shi kuna da shi. Amma yana da kyau ki koma gida da ƙarasa miki labarin da ta ɓoye miki wanda bata ƙarasa miki shi ba. Yadda baki ji labari mai daɗi a bakina ba, to ba za ki taɓa jin mara daɗi a bakina ba.
Kawu.
Ba za ki tirsasa ni ba in faɗi abin da ban shirya faɗarsa ba.
Ni da 'yata.
Sai dai na san abu ɗaya zuwa biyu ko kuma in ce uku. Na farko, ki shirya karɓar ƙaddara ta ɓangaren mahaifinki komai rashin daɗinta, ko kuma wani mugun al'amari wanda fushi ya yi tasiri a cikinsa. Idan kuma ta ƙi gaya miki abin da ta ƙi gaya miki, ki yarda da kalamanta na ƙarshe na cewa ki koma gidan mijinki ki yi haƙuri. To ki yi haƙuri ki koma gidan mijin naki. Hakan zai fi.
Ni da 'yata.
Umma, dan Allah ki taimake ni, ki cire ni daga cikin wannan yanar da ta baibaye ni. Ta hana ni sukuni fiye da yadda nake a baya.
Tunda kin zaɓi zama a gidan nan wanda zai zama miki zama na ƙarshe a rayuwarki, za ki ci gaba da zama a ciki, amma ina mai tabbatar miki da cewa ba za ki taɓa ganin farin ciki daga fuskata ba. Akwai hadari, kuma na san akwai hazo. Na san zai wuya nan gaba ki fahimci laifin waninki, ballantana naki.
Umma, dan Allah kada ki dubi abin da na aikata a matsayin abin da zai kawo tashin hankali a tsakaninmu. Ina so ki dubi girman Allah ki wayar da ni akan abin da ban sani ba. Shine ki shaida min amsar kalaminki wanda kika furta min a lokacin da na zo. Umma, dan Allah ina so ki faɗa min ko ma menene. A shirye nake da na karɓi kowace ƙaddara da ta faru da ni a baya. Na san Allah ne ya tsara min hakan, kuma babu wanda zai canza min sai Allah.
Haka ne, da kin san tarihin mahaifinki kafin ya rasu da kuma na ɗan uwanki, to da baki baro gidan mijinki kin zo gida ba, da za ki koma ki haƙura ki rungumi ƙaddarar da Allah ya ɗora miki. Domin babu yadda Allah bai iya ba, yakan fitar da matacce daga cikin rayayye. Haka zalika kuma yakan fitar da rayayye daga cikin matacce. Wannan ikonsa ne.
Umma, daman ina da yaya ban sani ba. Shine baki taɓa faɗa min ba. Ko shi ma ya mutu ne?
Maganar mahaifinki tana da matuƙar ruɗani. Na jima ina ɓoye miki, ba na son in sanar da ke. Amma yanzu an kai matsayin da babu yadda na iya. Dole in gaya miki komai. Amma labarin nasu ga baki ɗaya babu daɗi daga ƙarshe. Amma shi yayanki ya kasance mutumin kirki ne, mai hali mai kyau, wanda kowace uwa da uba za su kasance a ce su wannan ɗansu ne. Sai dai ya kasance mahaifiyarku ɗaya, amma uba kowa da nashi. Mahaifinsa attajiri ne, mai kuɗin gaske. Allah ya masa rasuwa a sanadiyar haɗarin mota. Bayan fitata daga takaba, shi ne na auri mahaifinki. Shi kuma da ya kasance karen 'yan sanda ne. Daga baya ya samu dama a gurin wasu manyan, aka ɗauke shi a matsayin ɗan sanda. Daga nan aka tura shi karatu. Ya je ya yi karatu ya fito da matsayi mai girma, wato ya fito a matsayin inspector. Ya samu farin jini da ɗaukaka a gurin manyansa, wanda a sanadiyar haka ya sa mahaifinki ya canza halinsa zuwa wani abu daban. Ban sa ki a cikin ruɗani ba, kuma na tabbatar cewa ba zan mutu in bar baya da ƙurar da za ta sa ki yi da na sani ba. Haba mai gida, haba dan Allah. Me haka kuma? Saboda Allah da Allah ba ya kamata a ce ka rabu da wannan abin. Ko baya ga zubar da mutunci da ƙona dukiya a gurin Allah ma haramun ce.
Daga yau har abadan abidina in Allah ya yarda ban ƙara zubar wannan ba.
Allah ya sa.
Ni zan tafi, me za a tawo muku da shi?
Eh, to sai dai ɗan abin da ba a rasa ba, sai kuma mutuniyar na ga duk ranta a ɓace ba ɗan biskit ɗinta da alewa.
Mami, ya fushi ake da niyya ne? Za ki bi ni? Eh?
A dai taho mata da ɗan abin nan ɗinta ko?
Iye? Ah. To, bye bye.
A da lafiya.
Allah ya sa.
Allah dan ba ma ci sun mana.
Ku kuna shaye-shaye amma ashanan ma ba ku iya siya ba.
Aba da Allah sai kare na mana hankali kan ashanin ma da za mu ce gaba mu ashanin sa aba da Allah. Iya ne. Ai ashanin ma ai ka ganta ma fa ₦5 ce ma yake mana kurwa a kanta.
Da Allah ba na son adamanci ba da Allah. Ashanar kawai ma ba ku iya siya ba.
Lalazi ka gaya mai ya ƙara gowa kuɗin wannan maganin.
Dan ba zai yi hukuma ta kore mu wani ɗan iska ya zo ya karɓi maganin mu ya kai wata.
Ba wani abu oga, a ɗaga mar ƙafa zuwa nan da gobe.
Amma ya ƙi gafi can sai mu je mu ci amanarsa.
Shi ne kawai.
Kalau?
Gashi magani, ki ajiye min shi cikin akwati. Akwati za a ajiye min shi. Zan shiga sa uniform ɗina in tafi aiki.
To banda abin kayan labai a ɗauki magani a kai cikin akwati ai sai izibe ya ɓata kayan ciki, gwara a sa a firji dai ko?
Maganin hana shan taba baya son cikin firiji. Ki sa abu a kawo.
To bari dai in sa maka shi a cikin durowa ɗan jingine maka shi don kar izube ko?
Zan sa uniform.
Kai, bro ba, ga ƙashin nan fa ya shigo fa. Me ya kawo wannan ƙashin nan wajen? Eh? Eh.
Bro ba kai ga mutumin can fa bro ba.
Yau, aiki, aiki. Masha aiki. Na gode. Na gode.
Kuɗin. Ai, baka ba da kuɗi.
Ah, nawa ne kuɗin?
A naira 200 ne kawai. Wannan ai naira 100 ce.
Very stupid. Okay, wannan naira 100 ka duba da idonka. Very stupid, ka duba da idonka how much did I give you? Nawa na baka?
Wannan naira 100 ce kaga.
Kama kai barayi. My God. Ka je makaranta? Kana so ka cuci ofisa ko? Zan nuna maka.
Naira 100 kaga.
Yes. Gida na gida ka same ni a gida. Same ni a gida.
Ni da yata.
Very dubious. Kana so ka cuci ofisa ko?
Naira 100 wallahi ka gani fa.
Kana so ka ci ofisa ba sabu da nawa ne wannan ka duba ka je ka je wani kana ka je wani kana ka
Naira Naira 100, naira 100.
This is 200 naira. That is doubly him out to the stations. Sai na zo is very dubious. Ta bayan shi 200 naira. Yana ce 100. Double him. How much is it?
Naira 100 ke.
Check it very well.
Naira 100 ka bashi.
Are you sure? This is 200. Stupid. This is 200. Take him to the station. Double him up. Take him to the station. Na yi wanka zan zo sai mu.
Naira 200 da goma. Bari in kafe mashin ɗina ba.
Kafin ka kafe, sai ka ɗau baburin ka tafi. Kai sauri.
Sauri ka ɗau baburin ka tafi saboda oga shi daman ya saba wannan irin wannan.
Naira 200 fa muka yi.
Shi zai shaye shayen sai zai ɗauko ƴan ataɓa ya zo ya musu irin wannan. Kai sauri ka tafi. ₦100 ma da ya baka samu ka. Sauri sauri.
DPO ya ce a kulle shi. Je mana.
A gaba da ka daina cin magani na kamo ka? Na san me kai?
Ni ce wannan ko ne?
Ciro shi mana. Ka zan wanka wa wani a gurin fa yana magana kana ta cin magani.
Duk irin salo ne na shaye-shaye. Je. Je mana. Je.
Yalla bai, a je a faɗa wa yayata, a faɗa mata abin da ya faru da ni.
Na rubuta akwai waya guda biyu, da ATM, da caja.
Yalla bai, a waya gida a faɗa mana yayata akwai abin da ya faru da ni.
Ta sa a leda.
Yalla bai, a je a faɗa a gida yayata abin da ya faru da ni. Ni maraya ne. Maraya ne ni.
Akwai biro a gurin ka?
Kai mahaukacin ina ne? Kai wani irin mutum ne? Na gaya maka ce in ka siyo ka riƙa ɗaya wannan takardar ka kai babun nan.
Sa ba za kuma ba.
Ba za kuma kullum haka kike Hajiya ta fara gane halin da nake ciki ne.
A yi haƙuri sa. Ba kuma za ke hakan ba za ke faruwa ba.
Ba sauran ba canji.
A shikenan ya shikenan ba canji.
Ba canji ko? Ya je ka.
To shikenan gode.
Salamu alaikum. Ah, Umma. Kina zaune? Ah, Umma.
Na'am.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ke kaɗai kike zaune ne?
Wallahi ni kaɗai ce sun fice.
Wallahi dama tun jiya na so in zo, to kuma Allah bai yi ba saboda yanayin aiki, abubuwan sun ɗan yawa ne sabon shigo ba.
Ai babu komai, mutumin da ya saba zuwa da lokaci guda ba a zo ba ai ba wani abu ba ne. Yanayin aiki ne.
Yawwa Umma, Balansi ya kama kayan abincin nan kuwa?
Kwarai kuwa ya zo. Ina zaune na sai na ga kayan niki-niki ana shigowa da shi. To ni gidan ma bai ƙare ba. Kaɗan ya fi rabin buhu duk suna nan buhunan kuma sai na sake ganin wani.
Ha, mu ba da ba wani abu. Dama tun jiya shekaran jiya na so in kira shi ma, to Allah bai sa mun na ta buga wayar shi da ji shiru.
Allah ya albarka. Allah ya ƙara buɗe. Ya matar gidan?
A tana nan lafiya kalau, ta ce min a gaishe ki.
Ina ansawa.
Dama na so je ofis ne, na ce to bari in biyo in fara gaishe ki kafin na wuce.
To Allah ba da sa'a.
To, idan baban ya zo a gaishe shi.
Allah ba da sa'a. To insha Allah zai ji. Allah ya tsare.
Lafiya. Ya da fita ne ko kuwa dai?
A bai jima sosai ba.
Mun samu saɓani kenan. A lafiya ƙalau. Dama wani magani ne na ɗan kawo masa.
To, sai dai ka bayar a ajiye mai yanzu sai a bashi.
Eh. Amma fa na so in same shi wallahi.
Ai ya riga sai dai a bar masa sallama yanzu sai a bashi.
To gashi, amma duk Allah kada a buɗe. Kada a buɗe. In ya dawo sai a bashi.
Menene?
A'a, in ya dawo kya ji daga bakin sa.
To madalla, wa za a ce masa ko dai aka bashi ya sani?
A dai bashi, kina bashi ya san kowa ya san.
To madalla, sai an jima.
Na gode.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kai jama'a. Gode Allah, lafiya ta samu. Don
Je a sa ka firji.
wani gai ha a ƙarƙashin gadon ƙarƙashin gado.
To ai sai ta fashe, bari in je in sa maka a cikin durowa.
Yawwa, gowa, gowa, ko gowa.
Amma tsamin me nake ji haka a jikinka?
Dan?
Ko duka jiya ce?
Magani. Cika da imani. Wannan hayaƙin sigari da ke dawo Allah za ta tafi da shi tafi.
Ni da yata. Mene maka ne kake min haka? Mayin da kake ciki ka daina ka.
Salamu alaikum.
Me yasa baka tausaya
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Yes.
Salamu alaikum.
Oh, yes.
Ina yini? Salamu alaikum.
Oh, good.
Matar gidan tana nan. Mama na ce ta aiko.
Matar gida, matar gida, matar gida. Okay. That's nice. Allah ya samu cika da imani. Ga tashi ki ɗauko min kwaron maganin nan. In samu sha jiki na ba na jin daɗi.
Ni ko ban san me yasa ba, duk lokacin da ka sha maganin nan sai in ga gabaki ɗaya kana ta sambatu, duk jijiyoyin kanka sun tashi. Me yasa haka?
Za ki fara ku? Ku wallahi ba a iya muku. Allah ya raba ni da sigarin nan, kin raba ni da sigarin nan. Na samu kuma na samu maganin ta nake sha ta in taushe ta.
Yanzu shi ma kina nema ki bi maganin shi ma ki kashe shi da baki. Baya ga wannan makaki da wannan tasowa hamami na sigari da yake taso mu. In na sha wani maganin ki har maganin basir yana yi. In namiji dole ya sha maganin basir.
Maganin basir. Ai kaga shikenan kaya tsinke a gindin kaba. Ka gani ma ina fama da basir musamman yan kwanakin nan ya dame ni. Kaga shikenan ma ni sai ka bani ni ma in dinga dan sha ko na ji dama dama ko?
Gindin kaba wace kaba? Wa wannan kaba? Maganin ku daban ne, naku na mata ba su maganin basir ɗin ku na mata ba irin namu maza ba ne. Mu kin ga muna fama da rana da kawo dutse fatiran wane ne. Ko wannan motar ma da muke hawa muna zuwa aiki ba karama abin nan bace, ga ƙura. Kuka naku kuna cikin sanyi, kuna cikin inuwa haka. Ba ka buƙatar irin mai ƙarfi irin wani. Da ko da
Yanzu da wani magani naku na musamman naku na maza ma'aikata?
Babu daban. Da ko da Allah wayo kai. Oh.
Wato, Inspector, abin da ya sa na ce ka zauna zan zo, saboda wata magana da nake so a ɓangaren shawara mai ƙarfi da nake so in baka. Shi yasa na ce ka zauna zan zo gida.
To, dama tun da ka ce min za ka zo, ba na raba ɗaya biyu, na san akwai magana mai muhimmanci da kake so mu tattauna. Wannan shi sai ya yi ma na zauna ne na jira ka.
Wato, ina da patient da yawa a asibiti, amma saboda mahimmancin abin da nake so in gaya maka, shi yasa na ce ka zauna zan zo. Na dakatar da su na taho. Inspector, shawarar da nake so in baka ita ce ni dai a ƙarshen magana ka daina shan giya, Inspector. Giyan nan duk sha'awarka da ita, duk ƙawancenka da ita, duk daɗinta da kake ji, Inspector, ya kamata ka ƙyale ta haka.
To ni ba abin da nake expecting daga wurinka ba kenan. Because ni ina ganin a matsayinka na professional medical doctor da ka fita har Turai kai karatu, ka kuma san abin da kake yi. So ina expecting ji ka ce ka gano wasu hanyoyi da shan giyan nan zai ɗan sa in amfana ta wasu hanya ko babu kuma ganin daɗewa da ni akan harkar. Amma ba ka gaya min wai bata to well.
Inspector, shawarar da nake so in baka game da giya ne ya kamata ka daina shanta shine ni na hango a matsayina na doktonka cewa wannan giya ta tasar malalata maka ƙoda da kuma huhu. Ita kanta shi isa nake ganin a matsayina na doktanka ya kamata emergency in maza in gaya maka ka dakatar da ita.
To shi ne nake magana. Idan akwai illan nan ta tasar ma ba ta kai tun da ba ta kai ba. A matsayinka na professional medical doctor, me za ka yi don kai arresting din situation din?
Of course.
Amma ba za ka ce min wai a bari bari completely ba haka kawai ba na abin nan ba. To shikenan, zan duba wannan bayani naka, wannan advice naka zan duba har yau da yadda za a yi game da abu. Thank you.
Kuma bayan haka, Inspector, addinin ma ya haramta giya. A kamar ka yanda kashi manyanta, Inspector, kana da ya budurwa wacce ko a yanzu aka yi mata aure za ta zauna. A ce, Inspector, har yanzu ba a girma ba.
Look, doctor, leave my daughter out of this. Okay? Kawai mutum ni rayuwata daban, rayuwar yata daban. Kawai shi kenan zancen da na Bahaushe ni daban, kana da ka ɗauko rayuwar wani ka haɗa da ta wani ka ce duk sai ka ɗora ma laifin wannan da wancan. It's not done like that in an informed society.
Look, Ko kai ba Bahaushe ba ne, bai kamata kai mana misali da cewa wai mu Hausawa ba. Mu Hausawa ɗin nan, maganar da ka faɗa ta yi daidai. A Hausawa Bahaushe na ainihi na haƙiƙa mai addini ba za a same shi ina shan giya ba.
Ya bari mu kawo maka ruwa ka sha sai mu tafi, daman ka ce ka bar patient a asibitin ko?
Now look, Inspector, I will not drink any kind of water in your house because of what I told you about beer.
Whatever.
Ni da ‘yata ne rayuwa ta yi kunci da na sani ke ya ce.
Let's be on our way. Bismillah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kuma wace irin baƙuwar masifa ce? An kore ka daga aiki?
Za yar gida ce. Gaba ɗaya mugunta ce ta mutane da ƙiyayya kuma. Abokan gaba sun haɗu sun wa mutum yawa. Duk abin da mutum yake na alheri ba gani ake ba. Shi kansa ogan namu in ban da butulu ne menene ba ne masa. Duk ran da muka fita fatirin kajin shi daban banda kuɗin da zai sa aljihunsa. Amma ana kawo abin nan suna na shi na daga cikin waɗanda aka kora.
Gaskiya dai amma na al'amari da mamaki. A ce a cikin miliyoyin 'yan sanda a rasa wanda za a tsame a kora sai kai, kuma a ce ba haka kawai? Gaskiya dai ruwa baya tsami banza, wataƙila akwai wani abu da ya kila ko baka son in sani ne.
Me yake nufi? Wai me sake mata irin wannan ne ne? Eh? Zan miki ƙarya ne?
Hauka ko gaskiya? In ba haka ba a ce a kori mutum ba dalili kawai dan tsana? A gaskiya da walaki gora amiya.
Ke ban haku na binta in ba dukanki ake ba jikinki in yi miki tsami in ba dukanki aka yi ba hankalinki baya kwantawa.
Kada kiwa da kenan. A yanzu zika kake tsiran kabo. A yanzu kai da civilian duk ɗaya kuke. Dama kayan sarki ne yasa kake yin abin da kaga dama. Yanzu kuwa an kwaɓe maka kaki kana taɓa ni yanzu zaka amsa kira sai dai ka baya.
Ƙarya kike wallahi tsakin kuka ne ni ko gobe da rana ta in kuma ki ce tak in taka cikin ki na ga miki Allah wallahi.
Haka kawai? Da an yi magana sai ka taso zaka da ke ni sai ka taso ka hauro min sai ka ce wani zaki?
Sai ki dai in kika tsantsan tsantsan ki da mari ki ji na ga miki.
Na
An da kike.
kar ka ƙara taɓa.
An da kike.
Ha, na irin cin zali. Yaya da girma na zaka zauna ka dinga duka na ne haka?
An da kaki ya kiki. An da kiki.
Tun da girmansa da komai ka zauna ka dinga duka na da ƴaƴa na da jiko la. Karyan hannu zaka yi?
Eh an da kiki. Ko za ki ji ga ma duniya ta ji. Bugun da kike so gashi nan an miki.
Saka.
Kima Allah ya saka min da kika ce an kore ni, kika ce zalunta ta aka kika ce ƙarya na yi cewa an kore ni.
Ni da ‘yata ne rayuwa ta yi kunci da na sani ke ya ce komai ya yi min zafi da ramuwar gayya ce ina da mata.
Lafiya lau, ya gajiya.
Gajiya. Ya gida.
Kuna nan ƙalau dai ko?
Lafiya lau, ya su Abba?
Lafiya lau, ya mai gidan naki?
Lafiyan shi ƙalau.
Yawwa, to dama ta ni bari in zo in ga ya kuke. To da fatan kuna nan dai lafiya ba wata matsala.
Lafiya ƙalau wallahi.
To shi ne dama ta ni bari in leƙo in ganki in tabbatar kuna lafiya kafin nan in wuce zan je can gida kuma yanzu dai za a yi ruwa.
A'a Umma, daga zuwa kuma ko ruwa ba za ki tsaya ki sha ba?
Ni da nake akan hanya na ga na kwan biyu ne kusan wata rabona da gidan nan nace gaskiya bari in leƙo sha'anin yara in ga yaya kuke. Ai gwaran ƙarasa.
To shi kenan Umma.
Yawwa, to shi kenan alhamdulillah bari in zo in ƙarasa kar ta jira na.
Umma,
Na'am.
dama akwai wata magana da nake so mu yi da ke.
To Allah zai sa lafiya.
Nake so idan ya zo na tambaye shi zan zo har gidan naki saboda a gari ne nake ji wai ana ta cewa wai Abba yana dukan ki.
Ni?
Eh wallahi.
Abba yana duka na akan me?
Ni ma ban sani ba, haka dai nake ta ji ana ta faɗi a gari.
Yana duka na. Can ban ma san da shi ba gaskiya. Ni kam me yawan zafi da girma na zai zauna in dinga duka na kuma a ce ban nemi hanyar inda za ni ba. Dole sai.
Gaskiya har na ji sanyi a raina wallahi.
Yawwa, to shi amma ki ɗaga hankali. Gulma ce da munafunci irin na mutane.
Da ba su kashe wutar gaban su ba su ringa leƙen gidan wani. In ba haka ba ina ruwansu? Kuma duka na yake, ina ruwansu, ballantana a wani dalili zai dinga duka na. Kwantar da hankali kin ji ko? Ki daina ɗaukar jita-jita. In kika ce za ki ringa biye jita-jitan mutane, to za ki ringa samun matsala a gidanki. Kin ji ko?
Insha Allah.
To shi ke a kwantar da hankalinki, babu komai wallahi.
Na To shi kenan.
Ba komai, dama dai na ce da zan zo in ganki ne, bari in tafi can gidan umman taku. Za mu je unguwa ne.
To Umma, ki gaida gida.
To in ya shigo kya gaishe shi. Eh, to madalla.
Ki gaishe da ita.
Yawwa.
Ina da tarin alfarma.
Rayuwar takaici, rayuwar baƙin ciki, rayuwar wulakanci, rayuwar bariki ita ce kika zaɓa a matsayin rufin asirinki? To idan kin ɓoye mana mu ƴan uwanki, ba za ki iya ɓoye wa duniya halin da kike ciki ba.
Kawu, wallahi ba haka ba ne. Ina zaune lafiya da mijina. Kawai dai mutane ne suke so su kawo mana matsala a cikin zaman aurenmu. Saboda yanzu akwai sabon annamimanci da mutane suka sa a zuciyarsu, da suke yawo da gobara a cikin jakunkunansu da aljihunsu da bakunansu, su nemi gidan da ake zaman lafiya su jefa. Wallahi lafiya ƙalau muke zaune.
Wannan faɗa ce, duk sanda kika faɗa haka kike faɗa mun. To amma bari in gaya miki, ki sani duk lokacin da gumi ta yi gumi za ki gane kuranki.
Ta nima ina da tarin alfarma.
Wannan mene ne?
Ai na ma manta maganin mai gidan ne. Ban sani ba na ɗauko, sha nake liman na ɗauko. Kuma dama ya ce min in daina barin shi a kusa, in dinga adana saboda kar a ɗauka a sha. Ai da yake yana fama da basir ne. Shi ne.
Wannan giya ce.
Giya kuma kawo?
Giya ce ita kuma ike sha. Shi yasa yake dukanki.
To wani gari ha a ƙarƙashin gadon, ƙarƙashin gado.
Ni ko ban san me yasa ba, duk lokacin da ka sha maganin nan sai in ga gabaki ɗaya.
Ki kashe shi da baki.
To amma ke da kanki kin kasa bambance lemo a gidanki da kuma giya. Don haka in sha ruwa a cikin gidanki haram ne. Daga ƙarshe kowa ya ebo da zafi bakinsa. Salamu alaikum.
Amma ka cuce ni, ka yaudare ni, ka ha'ince ni, ka bani ajiyar wannan mummunar abar giya. Ke! Da Allah ya tsine wa mai shanta da wanda ya da.